Kun kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fatan kun yi da lafiya. Shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji an yi jana'izar Papa Roma Francis a cocin da ya fi so a birnin Rome bayan gudanar da addu'o'i na musamman a keɓance. Sannan shugaba Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewar yana tunanin Vladimir Putin ba shi da niyyar kawo ƙarshen yaƙi, don haka akwai yiwuwar ƙaƙabawa Moscow sabbin takunkumai. A jamhuriyar Nijar kuwa, rundunar sojin ƙasar ta ce an kashe sojojinta 12 a yammacin ƙasar. A Najeriya, yayin da wasu 'yan arewacin ƙasar ke korafin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta juya musu baya. Guda daga cikin hadiman shugaban Najeriya wanda ya ajiye mukaminsa ya ce tunda kiɗa ya sauya, rawa ma za ta sauya.
Na shiga da niyya mai kyau in yi gyara, ban ga daman yin gyara ba, na ce to wannan tafiya ba za a yi da ni ba, kun gani ga aikin ku. Idan ba zan iya neman gyara Najeriya a cikin gwamnatin Tinubu ba, zan ci gaba da neman gyara Najeriya a wajen gwamnatin Tinubu.
To muna tafa da ƙarin bayani a filinmu na gani muna hanya, akwai kuma amsoshin takardunku, to amma da farko ga labaran duniya. An yi jana'izar Papa Roma Francis a cocin da ya fi so a birnin Rome bayan gudanar da addu'o'i na musamman a keɓance. Jami'ai sun ce mutane 400,000 ne suka fito tituna don ganin yadda aka ɗauki akwatin gawarsa daga fadar Vatican kan abin hawa na musamman da aka yi tanadi don masu matsayi irin nasa. Ya zamo Papa Roma na farko da aka binne a wajen Vatican shekaru sama da 120 da suka gabata. Tun da farko shugabannin ƙasashe da sarakuna da dama suna wato sun shiga sahun masu alhini lokacin babban taron addu'o'i a St. Peter's Basilica.
Tens of thousands, young and old, squeezed onto the cobbled Vatican streets to follow his.
Wakiliyar BBC ta ce dubban mutane manya da yara ne suka yi dandazo a titunan Vatican don bibiyar jana'izarsa, kuma sun zo ne daga dukkan ɓangarorin duniya. Cardinal Giovanni Battista Ore ya yi bitar kyawawan ɗabi'un Papa Roma. Daga ranar Lahadi jama'a za su sami damar ziyarar kabarin Papa Roma Francis. An gudanar da taruka
Pakistan mai ƙarfin makamin nukiliya dai ta fara martani bayan makwabciyarta ta ɗauki matakin korar jami'an diflomasiyyarta daga Delhi da zarginta da taimaka 'yan ta'addar tsallako iyaka domin kai wannan hari. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasashen biyu su sulhu domin zaman lafiya da kuma tabbatar da lamarin bai ƙazance ba. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sojin Isra'ila sun amince da kisan ma'aikacin Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza a watan da ya wuce, bayan musanta hakan da suka yi tun da fari, wanda sojin suka yi wa ruwan makamai dai a Deir al-Balah ɗan Bulgaria ne, yayin da wasu biyar kuma suka jikkata. A wani harin na daban kuma Khan Yunus, mata da gwamman ƙananan yara sun mutu wanda har ba a iya tantance su, ga kuma abin da wani uba ke cewa.
احنا نايمين على الساعة 12 ما شفنا هالصاروخ اللي هو بينزل على دار جيراننا.
Ya ce lokacin da aka yi ruwan makaman hankali na ya tashi da na ga gadon da ɗana yake kai ya tashi sama. Fiye da mako guda kuma kenan da Isra'ila ta hana shigar da kayan abinci da man fetur da magunguna zirin na Gaza. Ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta Medecins Sans Frontières ta ce wani mahari sanye da kaki ya harbe ɗaya daga cikin ma'aikatanta a yammacin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. An kuma kashe wani ma'aikacin na MSF a lokacin da ƙungiyar da ke goyon bayan gwamnati suka yi taho gama da 'yan tawayen M23. Dukkan waɗanda lamarin ya ritsa da su dai ya faru ne a garin Masisi da ke arewacin yankin Kivu, wanda tashin hankali ya ƙaru tun bayan sake ƙaddamar da hare-hare da mayaƙan M23 suka yi a baya-bayan nan. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wasu ma'aurata masu larurar gani sun yi kira ga hukumomin jihar Kaduna su taimaka a kwatarwa 'yarsu da ke musu jagora hakkinta bayan fyaɗen gayya da aka yi mata har ta kai ga tayi ciki.
Samartaka suka zo za su aiko su ce gashi sun zo. Wani lokacin in sun aiko din ma mu hana ta ta fita, amma tun da mai son kayan ka ya fi ka hikima, to sai da ya suka samu daidai yadda suke so. Su 12 ne suke zuwa. Yanzu halin da ake ciki, ta haihu an samu namiji.
To sai ku biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken rahoton, amma yanzu bari mu faro rahotannin namu daga Ukraine. Magajin birnin Kiev ya zama babban ɗan siyasar Ukraine na farko da ya kalaman da ke nuna cewa ƙasar za ta sallama wani yanki nata daga cikin sharuɗan tsagaita wuta da Rasha. Vitali Klitschko ya ce matakin abu ne mai wahalar gaske kuma mai ƙona rai, to amma kuma zai iya zama hanyar cimma yarjejeniya game da makomar yaƙin. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Amurka dai na neman Ukraine ta sallama wa Rasha wani yanki na gabashin ƙasarta ne daga cikin matakan ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta. Amma Mr. Klitschko ya ce jama'ar Ukraine ba za su taɓa amincewa da wannan mataki ba a matsayin yarjejeniyar har abada. A wata hira da BBC, Klitschko ya jaddada muhimmancin ci gaba da haɗin kai domin fuskantar Rasha.
President Trump try any way to stop this war, but
Ya ce shugaba Trump ya yi bakin ƙoƙarinsa domin kawo ƙarshen wannan yaƙin, amma akwai buƙatar kowa ya fahimci cewa Rasha tana amincewa ne da matakai masu tsauri kaɗai. Idan ka tsaya da ƙafarka, to za ta miƙa wuya, amma idan ka nuna kana da rauni, ba za ta ma kula da kai ba. Shi yasa ya kamata mu 'yan Ukraine da ƙasashen Turai da ma sauran na duniya mu tsaya da ƙafanmu. Mr. Klitschko dai ya ce yana da yaƙinin cewa sallamawa Rasha wani yanki na Ukraine ba zai taɓa zama hanyar kawo ƙarshen wannan yaƙi ba.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To daga yaƙin Rasha da Ukraine sai kuma siyasar Najeriya, inda tsohon mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin da suka shafi siyasa, Dr. Hakim Baba Ahmed, ya shawarci shugaba Bola Ahmed Tinubu da kada ya nemi tsayawa takarar shugabancin ƙasar bayan cikar wa'adin mulkinsa na farko a shekarar 2027. Wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ya aikewa shugaba Tinubu, Dr. Baba Ahmed ɗin ya ce abin da ya fi dacewa shine shugaba Tinubu ya ja gefe ya baiwa matasa damar jan ragamar gwamnatin Najeriya. A tattaunawarsu da Yusuf Tijjani, ya fara ne da bayyana abubuwan da ke kunshe cikin wasikar da ya aikewa shugaban Najeriya.
Da alƙiblan wannan gwamnatin da kuma ku yanda ni kuka ɗauke ni aka ajiye ni nan, ni ban yi ce ba a daidai ba, ko na gaya muku ba ji za ku yi ba. Ƙasa kuma na ƙara taɓarɓarewa. A waje kuma ana gani ana cewa, oh, su Dr. Hakim da suna nan yanzu da sun ce a yi kaza, kuma da gaske ne. Amma kana cikin gwamnati baka sukan kuma gwamnati. Tunda ban samu dama an gaya maka ba, bari in baka shawarwari. Kana da matsaloli da yawa a gwamnatinka, na gani. Sannan na ce da mun zauna da kai da zan baka shawara ne guda ɗaya. Idan ka gama wannan shekara 4 da ka nemi 'yan Najeriya suka baka, kar ka sake neman shugaban ƙasa. Ku nemi 'ya'yanku da jikoki waɗanda a yanzu haka suna zaune an yi musu takunkumi saboda kwaɗayinku irinku irinku. Dattawa tsofaffi, kun ci jiya, kun ci shekaran jiya, kuna nan kuna cin yau. Kuma idan ka yi wannan abin ka tsaya ka gani, kowace jam'iyya za ta shiga taitayinta.
Amma kana jin dattawa 'yan siyasa za su yarda da kai ka ce musu su koma gefe kawai su ba matasa, duk da cewa suna da 'yanci a ƙarƙashin tsarin mulki su fito a yi da su?
Saboda sun riga sun saba, gani suke yi su ne jiya, su ne yau, kuma su ne gobe. Wanda daga tsohon shugaban kasa sai tsohon mai neman shugaban kasa sai tsohon gwamna.
Amma mai yiwuwa wasu ce kai kanka kana cikin mutanen da za a ce su suka ci shekaran jiya, suka ci jiya, suka ci yau, har an baka ma mukami baka ce ka tsufa ba.
Eh, saboda mukamin da aka bani ba na yaro ba ne. Ana neman wanda ya san yadda ake tafiyar da gwamnati. Ba cika baki nake ba. Tun ina shekara 20 da 32 ko 33 a nan jiha ta Kaduna, ina aji da ina rubutu da alli a hannuna, aka ɗauko ni daga Sokoto aka bani mukamin permanent secretary. Tun daga lokacin nan kuma babbar aikin gwamnati ba har sai 2009. Saboda haka wani ya ce ni ma ina cikin su, alhamdulillah, ni dai bai dame ni ba wallahi.
Amma ana tunanin Najeriya na da tarin matsaloli. Kai a tunaninka matashi zai iya riƙe ƙasar har ya iya magance matsalolinta?
Irin matsalolin da su Sardauna suka samu a Najeriya, saboda ma iya warware rikicin takunkumin da aka mana da gunjugulun da aka yi mana da cutarmu da ake, wallahi shi yasa aka kashe su.
Amma yanzu misali idan shugaba Tinubu ya biris bai ji wannan shawarar taka ba, kai a tunaninka me zai faru in yi takarar?
Ai na faɗa a cikin takardata, na ce yana iya ci zaɓe, amma Ina ganin kamar samun nasara a wurin shi zai mishi wahala.
Dr. Hakim Baba Ahmed kenan, tsohon mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin da suka shafi siyasa. To har yanzu muna kan batun siyasar, inda jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano ta ce ficewar da Sanata Kawu Sumaila ya yi daga jam'iyyar kamar ta yadda ƙwallon mangwaro ne domin ta huta da kuda. A ranar Laraba ne dai Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya sanar da sauya shiga daga NNPP zuwa APC. Shugaban jam'iyyar a jihar Kano, wato ta NNPP, Hashim Dungurawa, ya ce sun yi maraba da ficewar sanatar kamar yadda ya shaidawa Awal Ahmad Janyau.
Alhamdulillah, mun yi ajiyar zuciya domin dama tuni muka saki akan hanya muna jira ya ƙara samun kashi bakin ƙofa mun aje jira muke kawai ya fita. Allah ya taimake mu yanzu da ya fita, yanzu jam'iyya ta zauna lafiya, za a ci gaba da gina jam'iyya in Allah yarda.
Amma ba shi kaɗai ake tunanin zai fice ba, kamar yadda kace dama kuna jira.
Ni aiki da abin da ya faru yake faruwa yanzu. Shi dai yanzu shine ya fita, kuma jam'iyyar NNPP ciki muke da farin ciki da jin daɗi domin Allah ya raba mu da alaƙaƙai, Allah ya raba mu da masu kinibibi da masu shige da fice a cikin jam'iyya suna cin amana fati. Na tabbatar sakamakon wannan fita da yi, in Allah ya da ƙarshen siyasarsa ya zo.
To amma baka ganin hasara ce tunda sanata ne?
A wannan samu ne. Ai da ka haifi mutumin da zai zo ya dinga tamar da hankali, ba gwara ka haifi wanda zaka dinga taimako ba, akalla ka san kana samun lada. Ai yana gwamnatin mu ka da su, kuma me mamaki yanzu ma da ya shiga can din yana tunanin ya tsira ne, yanzu shi ma yana cikin gwamnatin zamu karɓa, kuma Allah da ba wanda Allah ba.
Kana ganin wannan ba misali baraka ba ce a jam'iyyar ta NNPP, an fara ficewa kuma ana kan hanyar ficewa?
Mun auna mun gani a sikeli na dimokuraɗiyya lalura ce.
To amma akwai sanarwa da ya baku lokacin da zai fice, kila akwai dama ta ku zauna da shi koko ya abun yake?
Eh, wani zama ni kai fa na ce maka mun kai bakin soro ya fita. Ya tsaya yana gardama, yanzu Allah ya taimake mu ya fita, to me matsala? Kuma in Allah da za ku gani, domin daga fitarsa mutane yanzu da suka ce sun dawo tsarin sun rabu da shi ai suna da yawa. Kuma yanzu daga fitarsa kafin ma ya fita mutane suka shigo tsarin. Ai mu alhamdulillah, shi tsarin sa a ce ya fi kowa katon gida, ya fi kowa katon mota, ya fi kowa babban riga. Saboda haka mu ya sha bamban da tsarin mu da tarbiyyar mu ta Kwankwasiya.
To yanzu ya kake ganin yadda za ku ɗinke barakar NNPP misali tun daga wasu sun fara ficewa, musamman sanata?
Dama ba ai ba fice ba, shi dama nan fa dakatacce ne. Bai da daraja a jam'iyyar nan, bai da wurin zama a jam'iyyar nan, jam'iyyar nan ba ta da shi ba. Saboda haka ta ce masa dama mun dakatar da shi. Ka gane?
Eh, amma akwai wasu 'yan majalisar ma da kuka dakatar, kila su ma suna hanyar ficewar.
To ai wannan kuma duk gaggawa mai kashu kana ai rashin haƙuri ne ko?
To wanda hakan ke nuna cewa akwai kamar baraka a jam'iyyar ta NNPP.
Babu wata baraka, da baraka ai ba za mu dakatar da su ba. Ai waraka ce mu muka samu da muka fidda su.
Hashim Dungurawa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP a jihar Kano. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe wato 7 ne saura kusan minti 18 a Najeriya da Nijar kamar da kuma Chadi. Wannan shiri na safe na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. Muna kuma ɗauke da rahoto akan kwaskwarima ko kuma ta da komadar mai da tsohuwa yarinya da ake yi a ƙasar China. Amma yanzu bari mu je batun ECOWAS, inda ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta buƙaci ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar da suka fice daga cikinta da su fita daga cikin dukkanin hukumomin da cibiyoyin ƙungiyar da suke ciki, kana su miƙa cibiyoyinta da ke cikin ƙasashen su. Hakanan ECOWAS ta ce dukkanin 'yan ƙasashen uku da ke aiki a hukumominta za su bar ayyukan nasu. Wannan dai na daga cikin ƙudurorin da aka cimma a wajen taron ministocin harkokin wajen ƙungiyar wanda aka yi a makon nan a ƙasar Ghana. Ambasada Yusuf Maitama Tuggar shine ministan harkokin wajen Najeriya wanda ke riƙe da ragamar shugabancin ƙungiyar, wato ita Najeriya kenan. Ga kuma bayanin da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Idan ba manta ba, taro da aka yi na shugabannin ƙasashe a ƙarshen shekarar da ta gusa, shugabannin sun ba da umarnin cewa duk da cewa lokacin fitan wannan ƙasashe uku ya yi, a ƙara musu da wata 6 ko da Allah zai sa su canza ra'ayinsu su zauna a ECOWAS. To Allah bai yi ba. To dama kuma irin wannan aka zo rabuwa.
Akwai ƙa'idoji na ECOWAS inda za a zauna a tantance, a bi tsari na cikin lumana yadda za a warware abubuwan da suka haɗa da suke tsakani.
Waɗanne irin hukumomi ne da cibiyoyi waɗannan ake magana a kai?
Akwai babban hukuman kiyayewa da lafiya da ke Burkina Faso. Wannan hukuma za ta tattara nata ya nata ta koma wata ƙasa da ke cikin ECOWAS, tunda Burkina Faso ta bar ECOWAS. Akwai babban ofishi kuma na kula da harkokin kuɗaɗe domin a kiyaye a tabbatar da cewa kuɗaɗen miyagun ƙwayoyi da na kuma abin da ake kira 419 misali duk bai shiga cikin kuɗaɗen da ake harka da su ba a wannan yanki. Wanda kuma wannan babban ofishi da ake kira GIABA, to shi ma wannan ƙasashe tunda sun fita za su bar wannan ƙungiya ko in ce haɗaka. Akwai manya-manyan ofisoshi kuma da dama, wasu na kiwon lafiya ne na dabbobi, wasu haɗaka ne na maganan hanyoyi da tituna da bututun da za a yi a yankin ECOWAS. Duk kaga wannan sai an warware. Banda haka kuma ma'aikatan wannan ƙasashe uku da suke aiki a ECOWAS su ma duk za su fice. Akwai banki ma na ECOWAS wanda a maganar da ake yi ya zuba hannun jari a ayyuka a ƙasashen uku, ana maganan kimanin kusan miliyan 280 da wani abu. Shi ma in suka fita, ma'ana ma'aikatansu da suke wannan wuri za su bar aiki a wurin, kuma babu wani sabon aiki na harkar more rayuwa da ECOWAS za ta bari wannan banki ya fara yi sabo, sai dai wanda ake kai a ƙarasa.
Wato wannan na nufin kenan duk ma'aikatan da suke 'yan waɗannan ƙasashen uku da ke aiki a cibiyoyin ECOWAS za su bar aiki kenan?
Za su bar aiki.
To amma kwanan baya ka jagoranci wata tawagar Najeriya zuwa Nijar inda kuka zauna kuma kuka ce komi ya wuce an shirya, wannan bai zama kamar tufka da warwara ba?
Babu zancen tufka da warwara, wannan ƙungiya ce na ƙasashe 15, uku daga cikinsu suka ce sun fita. Saboda haka magana ECOWAS ba su a ciki. Magana da muke yi kuma da Nijar misali, wannan magana ne tsakanin Najeriya da Nijar wanda maƙota ne, 'yan uwa ne, za a ci gaba da wannan ƙawancen.
Yanzu kenan za a iya cewa ƙungiyar ECOWAS ta yanke ƙauna daga cewa waɗannan ƙasashen za su dawo cikinta kenan.
A ba mu yanke ƙauna ba, suna iya dawowa, in suka dawo kuma kaga sai a zauna sai a sake sabon tsari.
Ambasada Yusuf Maitama Tuggar ke na ministan harkokin wajen Najeriya. To da yake mun yi batun ECOWAS ne, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne ƙungiyar ECOWAS ko yawo ta cika shekara 50 da kafuwa. Wasu dai na ganin ƙungiyar ta taka rawar gani wajen tabbatar da zaman lafiya tare da bunƙasa harkar kasuwanci a yammacin Afirka.
Ni ina goyon bayan abubuwan da ƙungiyar ECOWAS take yi, musamman na ƙoƙarin samar da haɗin kai a ƙasashen Afirka ta Yamma da kuma ƙoƙarin da ta yi na cire tarnaƙi na tafiye-tafiye musamman. So wannan abu ne wanda nake ga yana taimakawa ƙwarai da gaske wurin haɓaka kasuwanci.
Sai dai a shekarun baya-bayan nan ƙungiyar ta ECOWAS na fuskantar ƙalubale waɗanda suka haɗa da juyin mulkin sojoji a wasu ƙasashen yammacin Afirka da ɓallewar da wasu membobinta suka yi a baya-bayan nan. Shin waɗanne nasarori ne ƙungiyar ta samu a cikin shekaru 50 da kafuwa? Sannan waɗanne matsaloli ne take fuskanta? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako.
To a yau Juma'a ne dai da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar za mu gabatar da wannan shiri, sai ku aiko mana ra'ayoyinku kamar yadda kuka saba. To a Najeriya yanzu haka wani magidanci da mai ɗakin sa masu fama da larurar makanta wanda ke garin Lukoro na yankin ƙaramar hukumar Kudan a jihar Kaduna suna can cikin takaici tare da neman a yi musu adalci kan zargin da suke yi cewa 'yarsu 'yar shekaru 16 da ke musu ta yi ciki kuma ta haihu sakamakon fyaɗe ke zargin Wasu mutane 12 sun yi mata. Tuni dai aka kai ƙarar lamarin ga hukumomin 'yan sanda, to amma har yanzu shiru kake ji game da ɗaukar matakin da ya kamata, kasancewa suna zargin tuni aka saki mutanen 12 da aka kama. Sai dai rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Mutanen da ake zargi dai sun jefa yarinyar 'yar shekara 16 cikin ƙwaryen manya ne bagatatan kusan watanni 2.5 da suka gabata, a cewar mahaifiyarta.
Yanzu halin da ake ciki ta haihu an samu namiji.
To shin ya aka ta sami cikin har ta haihu?
Samartaka suka zo za su aiko su ce gashi sun zo, wani lokacin in sun aiko din ma mu hana ta ta fita, amma tun da mai son kayan ka ya fi ka hikima, to sai da ya suka samu daidai yadda suke so. A cikin su gaskiya waɗansu ma dan wallahi har da duka sai da na daki wani.
Har su nawa?
Su 12 ne suke zuwa.
To kuma kun san su?
An san su dan ɗaiɗaiku ne wanda suke waje duk na gari.
To wani zai mamaki ya ina kuke hakan ta faru?
Ai ba mamaki ga mutum hedanin mutum a rayuwar yanzu, in dai na hedanci ne to ba za a yi mamakin haka. Ka gani dai mu in suka zo za su nuna dai tunda ba za su zo da su ga abu na su zo Allah annabi, wa'yansu ma su zo su ba ubanta girma su ce baba mun zo mun ga arziki gurin ka, mun zo mun ɗauki arziki kaza kaza kaza, ka ji da yaudarar da suke zuwa.
Dangane da rashin farga cewa wannan yarinya ta sami juna biyu tun da farko kuwa, mahaifiyar ta ce abin ne ya zo da bazata.
A san da abin ya same ta ba ma wanda ya zaci tana da bin watan da take yi bai tsaya ba ne. Tunda gaskiya duk wata kuma tana yin bin watan. To ka ji matsalar da aka samu. Wata uku nan da wanda ta haihu da na kusa da shi da na baya da shi su ne kawai bata yi al'ada ba, amma tana al'adanta a cikin watannin. Shi yasa ba mu gane.
An dai kama mutanen 12 da ake zargi da hayewa yarinyar 'yar jagora, amma kamun ya zama lako-lako, kamun tarkon tsumma.
An kama su a lokacin, amma ana kama su aka sake su, kawai dai aka sake su suka fito suke yawon. Muna so a yi mana adalci saboda tsohon da gaskiya ƙarfin ya abin nan. Dama tsohon ta ne, to kaga yake fita kuma ita ne ya jagora, ba muna da wasu 'ya'yan ba ne. To kaga yanzu fita ba zai yiwu ba. Ka gani yanzu an yi wannan abu kuma an tattara an bar mu da ɗa, ga wahalar goyo kowa ya san ana fama da ita. Ga halin rayuwa shi babanta ba yana da shi ba ne, to ka gani ko ana buƙatar taimako.
Tuni dai wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da bibiyar matsalolin al'umma mai suna a turancin Ingilishi My Body My Right and Charity Initiative, wadda ta bankaɗo wannan batu, ta shiga bibiyar lamarin, a cewar Comrade Jamilu Abdullahi, mataimakin jami'in gudanarwa na ƙungiyar a jihar Kaduna.
Mun rubuta takarda ta cikakken korafi na bayanin abin da ya faru, kuma mun kai wa hukumar Human Service and Social Development ta jihar Kaduna. Kuma yanzu muna saurare mu ga wanne mataki za a ɗauka a kan lamarin.
Yayin da muka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a 'yan sandan Najeriya ta Kaduna, SP Mansur Hassan, ya ce suna sanar da wannan batu kuma ana ci gaba da gudanar da bincike.
Shi kasan bincike yana da mataki-mataki. A halin yanzu ma insha Allahu satin mai zuwa za a gudanar da gwaji na ƙwaya halitta domin a tabbatar da waye ne uban yaron ko jaririn da aka haifa, sannan kuma a ci gaba da bincike na gaba. Insha Allahu ba za mu bar wani abu wanda yake a ƙasa ba, kuma in akwai wani ci gaba insha Allahu za mu sanar mu da al'umma.
Aukuwar wannan al'amari dai wani kakkausan tsokaci ne ga iyaye da sauran masu riƙe da yara mata. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To idan an jima a cikin shirin hantsi za ku je 'yan bindiga sun afka wani wurin haƙar zinare a jihar Zamfara inda suka kashe mutum 19. Muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin shirin namu na hantsi. Shekaru 10 da suka gabata masana'antar yin tiyatar ta da komaɗa ko kuma mai da tsohuwa yarinya a China ta bunƙasa sanadiyar shafukan sada zumunta. A kowace shekara miliyoyin mutane na yin tiyatar wadda ake hasashen darajar kasuwar za ta zarce dala biliyan 55. Sai dai kuma duk da karuwar buƙatar yin wannan tiyatar ana samun ƙarancin ƙwararrun likitoci da kuma jami'an lafiya waɗanda suka ƙware a fannin da ƙarancin asibitoci masu cikakken lasisi. Ga fasarar rahoton Natalia Zo.
Abby Wu ta zama yarinya abar misali a fannin tiyatar mai da tsohuwa yarinya da ke bunƙasa a China.
400万去换头。
A shafukanta na sada zumunta, tana magana a fili kan tiyatar da aka yi mata da kuma kuɗaɗen da ta kashe. Zuwa yanzu fiye da dalar Amurka 500,000.
而且这个数字在不断的往
Kuɗaɗen da nake kashewa suna ta ƙara yawa.
Bana tunanin zan taɓa daina ƙoƙarin ƙara kyau.
向前走，不会停止。
Mahaifiyarta ce ta kai ta tiyatarta ta farko a lokacin tana shekara 14 kacal.
在过去20多年，我做
A cikin shekaru aƙalla 20 da suka gabata, an yi min tiyata fiye da sau 100, an yi min gyaran hanci sau shida, na yi tiyatar da ake ɗibar kitse daga wani sashe na jiki a sanya a wani sashe sau huɗu, na yi tiyatar rage kitse sau biyu, na kuma yi tiyatar fatar ido sau uku.
A shekaru 10 da suka gabata, masana'antar tiyatar mai da tsohuwa yarinya na China ya matuƙar bunƙasa sanadiyyar wasu shafukan sada zumunta da kuma wasu dandalin ado da kwalliya. Sai dai kuma ƙaruwar buƙatar tiyatar ta kai ga samun ƙarancin ma'aikatan da suka dace da kuma asibitoci masu lasisi. A wani babban lamari da ya faru, wata jarumar fina-finai Gao Liu ta kusa rasa hancinta bayan an sami kuskure a tiyatar da aka yi mata.
所以我非常的害怕，就是感觉整个人要
Na tsorata sosai, na firgita, har na rasa ƙwarin gwiwata. Lamarin ya lalata min sana'ata ta fitowa a fina-finai. A matsayina na wadda ta damu sosai da siffarta, na yi tunanin rayuwata ta lalace.
Lokacin da ta bayar da labarinta a shafukan sada zumunta, labarin ya bazu sosai.
女演员高溜微博发了一篇长文章。
Cikin makonni, hukumar lafiya ta yankin ta sanar da cewa za ta hukunta waɗanda ke da laifi. Sai dai ina ta binciken likitan da ya yi mata wannan tiyatar, Dr. Hemin. Na gano cewa bai zama likitan yin tiyatar sauya halitta ba sai bayan wasu shekaru da yi wa Gao Liu tiyata. Kuma bai kamata a bashi wannan lasisin ba, saboda a lokacin yana fuskantar hukunci.
嗯，看你鼻子也蛮好的呀。
Domin gano ko yana bayyana kansa a matsayin likitan tiyata wanda ya cancanta, mun yi ɓadda kama. Dr. Hemin ya tabbatar cewa ya shafe shekaru 10 yana tiyatar gyara hanci. Ɗaya daga cikin ma'aikatansa ya shaida mana cewa a yankin ana masa laƙabi da "Sarkin Gyara Hanci." A cewar wani rahoto, ana samun tiyata aƙalla 40,000 da aka tafka kurakurai a cikinsu a kowane shekara. Bincikenmu ya nuna cewa a yanzu mata masu ƙananan shekaru na yin tiyata masu tsada wanda ke jefa su cikin ɗimbin basussuka. Mun tattauna da gwamman mata a faɗin China waɗanda ke da labarai makamanta na yadda aka yaudare su ko kuma aka tilasta musu karɓar abin da ake kira bashin yin kyau. Shekarar Shamu 18 a lokacin da wadda ta ɗauke ta aiki ta tilasta mata karɓar bashi mai kuɗin ruwa mai yawa domin biyan kuɗin yin tiyatar mai da tsohuwa yarinya.
She told me I can make the money back.
Ta ce min zan iya maida kuɗin cikin ƙanƙanin lokaci. A wannan lokacin ban san yadda zan yi in ce ba na so ba.
Shekara 7 bayan nan, tana nan tsundum cikin basussuka duk da ayyuka daban-daban da take yi a lokaci guda domin biyan bashin. Mahukunta a China na ƙoƙarin sanya dokokin kula da ayyukan masana'antar. Mun bayyana zarge-zargenmu ga Dr. Hemin da asibitin Xinya da kuma ma'aikatar lafiya a Guangdong, dukkaninsu ba su mayar mana da amsa ba.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da fasarar rahoton Natalia Zo, sai kuma labarin wasanni ga Muhammad Abdu.
A jiya ne shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Turai UEFA Aleksander Ceferin ya buɗe sabon ofishin hukumar a Istanbul tare da shugaban Turkiyya Tayyip Erdogan. An tsara cewar Turkiyya za ta karɓi wasu daga manyan gasar Turai nan gaba da ta hada da ta cin kofin nahiyar Turai wato Euro 2032. Za kuma ta yi haɗakar shirya wasan ƙarshe tare da Italiya a Europa League a 2026 da kuma Conference League a 2027. Ranar Asabar za a ci gaba da wasannin Premier League bayan da suke zo gaban goshi, inda za a yi tatabar tun da tsakar rana tsakanin Chelsea da Everton. Can da yammaci Brighton da West Ham, Newcastle da Ipswich Town, Southampton da Fulham da na Wolverhampton da Leicester City. To dangane da gasar ga wata sanarwa.
A shirinmu na sharhi da bayanan gasar Premier League daga sashen Hausa na BBC.
Wannan makon za mu kawo muku ɗaya daga karawa tsakanin Newcastle Da Ipswich tare da Aminu Abdulkadir.
Ya tura ta tura ta tana da haka tana an same ta har yanzu da ƙwallon ka tana yana ta ciki. Oh! Amma da ka tana har yanzu tana nan amma ina ya sake tura ta ciki. Ƙwallon ya ka.
Za ku iya sauraron shirin kai tsaye a BBC Hausa da kuma tashoshinmu da muke hulɗa da su.
To madalla, da fatan za ku tara a lokacin da muke gudanar da shirin kai tsaye da za mu fara da ƙarfe 2:30 daidai da
To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan, sai an ji ku za mu haɗu a shirin hantsi. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga BBC.